Ga waɗanda ba su ga sun yi subscribing ɗin YouTube channel ɗinmu ba, ku danna subscribe, sannan ku danna alamun ƙararrawa don samun sababbin shirye-shiryenmu a duk
Assalamu alaikum. Barkan mu sai kasancewa cikin wannan channel na barka. Insha Allah yau zan muku bidiyo ne akan Binance Wallet. Mutane da dama sun daɗe suna tambayar mu ta comment, suna cewa mu musu bidiyo akan yadda mutum zai create Binance Wallet da kuma yadda mutum zai fara trading na coins a ciki. Kamar yadda kuka sani, Binance Wallet ce babbar ta cryptocurrency wanda ma ya kamata idan kana cryptocurrency ya kamata ka san wannan wallet ɗin, domin wallet ce babbar wallet ce wanda zaka yi trading din coins. Kamar yadda kuka sani, mutane sun fi gane su je su siya coins kamar a Roqqu ko Busha ko Luno, su ijiye coins a ciki. Idan sun ijiye shi, idan ya tashi je siyar. Su don wa akwai hanyoyi da dama wanda zaka dinga samun riba da cryptocurrency, wato hanyoyi wanda zaka dinga siyan coins. Idan ka siya, wanda zaka je ka trading din shi, kuma bayan kai ka a ce ka siya shi a kuɗin da ka siya shi, ka ƙara za ka ma iya ninka kuɗin ka je ka ijiye shi, kuma a haka za ga za a sami siya. So in Allah ya yarda za mu fara kawo muku bidiyo sosai akan bidiyon wanda zaka dinga yin trading na cryptocurrency da kuma yadda zaka dinga staking din coins, wanda zaka sai coins ne zaka je ka ijiye shi, duk wata a dinga baka riban ka. A dai cikin wannan wallet din ta Binance, wallet ce babba wanda akwai abubuwa da dama na cryptocurrency, wanda ma abubuwa ne wanda ba zai yiwu a gaya muku su akan bidiyo ɗaya ba. So amma in Allah ya yau za mu fara muku bidiyo na farko wanda zamu nuna muku yadda zaka creating din wannan wallet din ta Binance, wanda zaka creating din ta normal kuma zaka verify din ta, domin kun sani wallet ce wanda ya kamata bayan ka creating din ta kai verify din ta da wasu da sauran abubuwa. So in dai ba tare da ɓata muku lokaci ba, insha Allah za mu shiga cikin bidiyon mu sai nuna maka yadda zaka fara downloading din wannan wallet din da yadda zaka create din wannan wallet. Wannan wallet ce mai matuƙar amfani. Yana da kyau ka tsaya kallon bidiyon nan tun daga farko har ƙarshe, domin wallet ce wanda na tabbatar idan ka fara amfani da zaka dinga cin riba sosai sosai. Duk ta ko wasu wallet na cryptocurrency kamar kalan su Busha, su Luno, su Roqqu da Bundle da dai sauran wasu wallet kala-kala. Kusan wallet kala-kala na cryptocurrency kamar kalan su Roqqu, kai mutane da dama idan suka sai coins suna barin coins din su ne a ciki. So don ka sani wannan gaskiya kana dan kuskure ne. Ya kamata idan ka sai coins ka dinga samun ko Trust Wallet ko wata kalan MetaTax ka dinga tura coins ɗin ka. So amma ita a wannan wallet din, idan ka sai coins ma za ka iya barin shi a ciki, domin wannan wallet ce wanda ta fi wannan wallet din tsaro. Wallet ce wanda idan ka sa mata tsaro ma gaskiya da wuya ga amma hacking din wannan wallet din, ko da mutum ma ya samu wani details ɗinka. So ne ba tare da ɓata muku lokaci ba, za mu shiga cikin bidiyon mu sai nuna maka yadda za ka yi download wannan wallet din, yadda za ka buɗe ta. Muna fatan dai duk wanda ya fara ziyartar wannan channel din yanzu, ka je kasan bidiyon nan za ka ga alama inda aka rubuta subscribing, ka je ka danna mana subscribing, kana ka danna mana ƙararrawar sanarwa, kuma ka mana like a wannan bidiyo din ya burge ka. Mun gode. So yanzu kamar yadda kuke gani, yanzu gashi mun buɗe fuskan mu. So yanzu kai tsaye bara mu je mu shiga cikin Play Store. So wannan shine Play Store, kowa ya san Play Store. Aka je aka yi downloading wannan wallet din ta Binance. So gashi nan mu yanzu bara mu downloading ta. Gashi nan kai ma za ka yi downloading wannan wallet din. So gashi nan za ka ganta Binance, gashi nan za ka ga sunanta a gaban screen. Wannan ita ce wallet. Wannan wallet ce babba ta cryptocurrency wanda mutane da dama sun fi amfani da ita. Gashi nan za ga mutane miliyan 5 ne ko suka yi downloading ta, amma mutane da suke amfani da wannan wallet din suna da matuƙar yawa sun faka, domin mutane da dama wanda suke amfani da wannan wallet din suna amfani da ita ne a kwamfuta. Kamar yadda kuka sani, amfani da wannan wallet din a kwamfuta gaskiya yana da matuƙar daɗi idan ka buɗe shi, musamman a ce kana trading, kai kanka zaka ji wani daɗi ne idan ka kuma yana buɗe maka sosai. Kamar idan a waya gaskiya bai cika buɗe ba. So amma a wayan ma in Allah da mu ma kanmu mun so muku bidiyo ne akan yadda mutum zai buɗe wani wallet a kwamfuta da yadda mutum zai dinga trading, amma da yake mun ga mutane da dama sun fi amfani da waya ne, amma duka a wayan ma da abin da zaka yi a can zaka yi shi a nan wajen. So yanzu kai tsaye mu yanzu mun riga mun yi downloading, kawai za mu danna open ne. So bayan ka danna open, gashi za ka ga buɗe maka wannan wallet. Wannan ita ce wallet din Binance. Wallet ce babba ta cryptocurrency. Kai kanka ma na san da ka shiga cikin ta, na san da wuya ma ka taba shiga wallet mai kyau kalan wannan. So yanzu kai tsaye abin da za ka yi nan dai, in Allah idan muka create na account za mu muku bayani. Zaka zo nan sama inda aka rubuta login/register ɗin nan, zaka danna wajen. Bayan ka danna login/register, zaka zo da kanan sama inda aka rubuta register da kanan sama, zaka danna wajen. So bayan ka danna wajen, gashi nan inda ya ce ka sa email ɗinka, sannan kai sa password. So yanzu nan kai tsaye zaka zo nan wajen zaka sa email. Nan wajen zaka sa email ɗinka ne. So mu yanzu gashi nan zamu sa email ɗin ka tabbatar email ɗinka wanda yake kan wayanka shi zaka sa, domin akwai OTP wanda suke turawa. So gashi nan ga mun sa email ɗin nan, sai kai sa password. Password ɗin da aka tabbatar ka sa password ne strong password. Kowa san strong password na za ga su a cakuɗe da number da letter da kuma wasu hashtag da dai sauransu. So mu yanzu kai tsaye ga password ɗin da zamu sa nan. Gashi nan muna sa, gashi nan mun gama sa password ɗin mu. Sai da kana ga inda aka sa referral ID. Wannan referral ID ɗin wasu nambobi ne guda shida wanda ga sunan za ku gansu a gaban screen. Za ku paste ne sai ka sa su nan, kuma za mu je muku su ma ƙasan description. Gashi nan za ku gansu, za mu je muku su a gaban screen. Gashi nan za ku gansu 59 59559987. Ga sunan za ku gansu a gaban screen guda takwas. Wannan lambobin su ne a ƙasa. Bayan ka sa su ko sai ka zo ka danna alama arrow ɗin nan. Gashi nan za ga arrow, sai ka danna ta. So gashi nan za ga yana maka loading da kanan. So bayan ya gama baka shi inda ya sa security verification, sai ka zo da kanan wajen za ga wannan arrow din, ga wasu abubuwa nan guda biyu za ga su kala ɗaya ne da kanan. So za ka jawo wannan ne ka haɗa shi da wannan, ka tabbatar ya hau kanshi daidai. So gashi nan za ku ga mun jawo shi. To gashi nan Za ga gashi nan mun jawo shi ya tsaya daidai kan wannan. Gashi nan za ga sun mana marking. So kai ma ka tabbatar, idan bai daidai ba gaskiya ba zai ma ba. So gashi nan da aka rubuta verification, gashi nan za ku ga time yana reading, sun ba mu minti 1. So ka tabbatar kafin time din ya kare ka je ka shiga email ɗinka wanda ka sa a cikin wannan Binance. So zaran ka sa email ɗinka, gashi nan mu yanzu kai tsaye sun turo mana "Confirm your registration". So sai ka danna shi, zaka za su turo maka OTP ne. So bayan ka danna shi, za ga wasu lambobi nan guda shida sun tura ma, sai ka matsa kan lambobin ka copy ko kuma ka rubuta su ko ka haddace su. Mu yanzu gashi nan copy. So sai mu koma cikin Binance mu, sai ka paste ɗinsa a nan wajen. So sai ka sa submit. In zaran ka sa submit, yanzu za ga nan ya nuna maka nan wasu duk wasu cike cike ne za ka yi ko sai ka cikin ɗin shi ko ka wuce. In Allah da idan muka shiga ciki za ka ga nuna maka inda za ka yi. So bayan ka shigo nan, za ga wallet nan, wallet ce mai kyau ta cryptocurrency, wanda idan ka zo ka duba ga wajen trading nan, daga nan ƙasa za ga wajen trading, wajen mutane da suke trading da cryptocurrency ɗin su. Gashi nan za ga shi nan mutane ne kuma wanda suke buy and sell, wanda suke kasuwanci. Yanzu kowa yana kan wayar shi ko kwamfutan shi yana kasuwanci a cikin wannan wallet ɗin. So yanzu kai tsaye mu yanzu bara mu na maka inda ka fara verifying wallet ɗinka. So bayan ya buɗe maka wanka maka, zaka zo da kanan sama inda aka sa alama account ɗinka, zaka danna wajen. So bayan ka danna nan, zaka inda aka sa verify, amma bai yi green ba. Idan ya yi verify shine zaka ga wajen ya yi green, amma yanzu yana yellow ne. Kawai sai ka danna kan wajen verify ɗin. Gashi za ga identity verification, daga nan sama ga identity verification. So bayan ka gani, sai ka zo da kanan, gashi za ga ya dan mana searching, gashi ya sa mana verify daga nan ta farko, sai mu danna wajen verify. Gashi nan za ga shi verify, sai ka danna shi. So bayan ya buɗe maka haka, kai tsaye gashi na ya sama "Select your country". Gashi nan, nan farko zaka danna nan wajen ya sama "Select your country" ne. Idan ba Najeriya kake ba, zaka danna wurin. Idan ka danna, zai nuna ba country da yawa. Idan ya nuna maka, sai ka select din ƙasar da kake. Amma mu yanzu kai tsaye ma ya nuna mana Najeriya, da yake location din yana Najeriya ne, sai ka danna start kawai bayan ka sa Najeriya. So gashi nan za ku gashi yana mana searching, za mu dan jira shi ya buɗe mana. So gashi nan ya sa mana verifying BVN, nan kuma verifying ID documents. Gashi nan verify ID document. Sai kana nan za ka sa BVN ɗinka, BVN ɗinka na banki. Ita ma wannan wallet ɗin kamar Rucoin, so ɗaya ne aka buɗe. Idan ka sa BVN kuma baka yi zaman, za ka ƙara buɗe BVN ɗin. So misali a ce nan ne BVN ɗinka. So gashi nan kawai ka sa shi. Zaran ka sa shi, gashi nan ya ce ma submit to continue na, sai ka danna. Kana danna continue, to shine kawo kanan verify ID document ɗin nan. Bayan ka danna nan, gashi ga country ɗinka nan, zaka zo zaka sa first name, zaka sa middle name a tsakiya idan kana shi, sai ka sa last name ɗinka, sunan babanka, sai ka zo ka sa date of birth, shekarun ka kenan zaka sa nan. So bayan ka sa, sai ka zo nan wajen inda ka sa address nan, zaka sa address ɗinka ne inda kake. So bayan ka sa address kuma, nan zaka zo inda ka sa postal codes. Na postal code, kowa ya san postal code. Idan baka san postal code ba, zaka je ka shiga Google ɗin wayarka. Idan ka shiga Google ɗin wayarka, sai kai searching, sai ka misali a ce kana Kano ne, sai ka rubuta Kano postal code. So insha Allah idan ka rubuta Kano postal code, zai nuna maka wasu lambobi ne wanda gansu guda shida. Kowane local government minor shi zaka iya zaɓa na local government ɗinka kuma na state ɗinka ka sa duka zai. Zaran ka sa ko sai ka zo na ka sa city. Idan ka sa city, zaka rubuta sunan. Idan a birni kake ne, zaka iya rubuta sunan city ɗinka, zaka iya rubuta. Idan Kaduna kake ko Kano, zaka iya rubuta. So bayan ka sa da kanan, zai sa ma "Submit to continue". Zai kai ka inda zaka ɗauka fuskan ka ne da inda zaka sa NIN number ɗinka idan zaka yi amfani da national ID card ne. Kowa ya san national ID card akwai wasu dogon lambobi guda 11 wanda ake ce musu NIN number. So za ku fesa, zaka sa, sai ka ƙara verify na account ɗin, kai ce ka ɗauko hoton fuskar ka domin ya tabbatar da kai ne. So bayan ka gama ka duka, zaka verify. Amma nan wajen mu yanzu ba zai wuce da mu ba, tun da ba mu riga mun sa sauran document ɗin ba. So kai idan ka sa, za ka sa aka danna submit to continue nan, zai kai ka ce inda zaka yi. So bayan da ka gama verify ɗin wallet ɗinka, za ka ganin wajen ya ma green. Za ka dan ba su kamar 5 minutes haka, za ga sun ma verify ɗin wallet ɗinka. Kuma dai kai wani awa kaka da za ga sun ma verify ɗin wallet ɗinka. So idan ka zo yanzu kai tsaye, bara nuna maka yadda za ka yi deposit bayan ka yi verify ɗin wallet ɗinka. So nan wajen ga inda aka rubuta deposit nan, idan ka zo ka duba ga deposit nan ma, daga nan ƙasa ga inda aka wallet. Idan ma baka so ka da wani ta nan deposit nan, mu yanzu misali za mu zo nan inda aka rubuta wallet nan, za mu danna wajen wallet nan. Gashi nan inda aka rubuta wallet. So gashi nan, bayan mun danna inda aka rubuta wallet, gashi nan za ku ga ya buɗe mana kamar haka. Gashi nan deposit, withdraw, transfer. So kai tsaye zaka zo ka danna deposit. So gashi nan kai tsaye, gashi nan inda ya sama crypto, gashi nan fiat ɗin nan. So nan kai tsaye idan kana so ka deposit na crypto ne, misali zaka yi deposit na Bitcoin haka, zaka iya danna nan wajen kai searching. A ce zaka turo Bitcoin ne, ka sai Bitcoin a wata wallet, ka ga wata wallet wanda take dan sauƙin wallet abin nan, wanda take dan sauƙin crypto haka, zaka iya misali a ce kana zaka zo zaka duba Bitcoin. Idan ka duba Bitcoin nan, zaka duba BTC ko kuma ma kai searching din shi. So bayan ka yi searching, gashi nan Bitcoin. Idan kai zai nuna maka wallet address da zaka ɗauka ko zaka turo coins ɗinka direct da ka turo, zaka gan shi a wajen Bitcoin ɗinka. Nan kuma inda aka yi deposit na kuɗi ne kenan. Gashi nan da ya sa fiat ɗin nan, zaka danna wajen. Idan ka danna, gashi nan za ka nuna maka nan wasu kuɗi ne, wasu kuɗi ne na wasu ƙasashe. Sai ka danna da kana. Idan ka danna, ka searching NGN, wato Nigerian Naira kenan. Gashi nan NGN, sai ka danna.
Idan ka danna nan wajen yanzu, kai tsaye ba zai baka damar ka ba, dole sai ka sa wannan Google Authenticator ɗin. Kowa ya san Google Authenticator, mutane da dama sun san me Google Authenticator. Wani abu ne wanda yake bada tsaro sosai a duk wani wallet. Ya kamata ma duk wani wallet naka na cryptocurrency da sauran wasu wallet ya kamata ka sa shi. Nan kuma gashi ne ya sa SIM Authenticator. So kai tsaye nan idan kana so ma ka sa shi, dan ma ba za ka iya sa ta nan ba kafin ka zo kai default. Idan ka dawo maka dan nan wajen saman nan wajen, bayan ka danna saman nan wajen, ga nan inda ya sa ma security ɗin nan. So gashi ne wani security ɗin nan zaka sa, nan zaka iya sa Google Authenticator. Idan baka san Google Authenticator ba, zaka iya searching a YouTube ko wani Google, duka an maka application ɗin. Zaka je Play Store ka search shi Google Authenticator, zaka gan shi. Nan kuma zaka sa SIM Authenticator, nan kuma ka sa email Authenticator. Kun ga mu yanzu guda ɗaya kawai muka sa, email kawai muka sa, wanda yanzu ko da wani ne yake so ya shiga mana cikin account ɗin mu, direct za a sanar mana da shi cikin email ɗin mu. Nan kuma gashi ne security authenticator. Nan duka yana da muhimmanci sosai, duka ya kamata ka sa su. Shi sa ce muku wannan wallet ne matakar ne wanda take tsaro sosai, wanda ko da wannan ya ƙoƙarin zai ma hacking ɗin wallet, to faka faka za a san da kai sosai ta phone number ko ta email, ta ko ina, ta duka abu da ke ta ko ina za a iya san da kai. So ya kamata ka sa su. Su kansu ma ba za su baka daman kai default ba, dole sai ka zo ka sa nan. Idan kuma baka san yadda ka buɗe wannan Google Authenticator nan, baka iya shi ba, to insha Allah kamar na comment ta kasan description. In Allah da mu kuma idan muka comment din mutane sun yawa wanda ba su iya ba, insha Allah za mu muku bidiyo akan yadda za ku buɗe shi, ko da wannan Google Authenticator nan ne kawai ku sa shi. Nan kuma ga pattern, zaka iya sa pattern da password, duka zaka iya yin, zaka canza password. So yanzu gashi nan, nan duk wasu abubuwa ne masu matuƙar amfani. Ga wajen referral ID, yanzu zaka referral link ɗinka gaba ma wani, idan ya siyayya zaka yi benefiting, kuma shi ma zai yi benefiting, kowa zai samu, zaka ba shi inda zai buɗe wallet ɗinka. So yanzu nan wai idan ka gama verify, nan za ka ga ma verify kawai daga saman nan. Mu yanda yake ba mu verify ba. So nan idan ka zo inda ka samu nan, za ga akwai abubuwa nan, ga transfer, ga deposit, ga order. Nan idan kai order ne, idan kai kamar kai trading coins, nan ya ga order ka nan. Kuma ga referral. In Allah ya dai wa'in, in Allah ya duka a bidiyo na gaba za mu nan. Kuma ga inda ka staking din coins, wato kuma inda zaka sai coins. Misali a ce yanzu ka sai Bitcoin ne, kun ka ije shi a Trust Wallet ko ka nemi jiran shi tashi, ko ka ije shi a Roqqu, zaka yi zuwa nan ka staking din shi. A wata za su gaya maka ga abin da zaka samu, zaka ƙara samun wani abu. Nan da ga duk coins ne wanda yanzu zaka iya ga shiga wannan check, wannan ga an riga ma an cika shi kenan. Ga wannan start stake now, duka ga sunan, duka zaka dudduba kowanne kaga dama zaka yi. In Allah ya daɗe wannan za mu muku bayanin sa a bidiyo na gaba insha Allah. Gashin nan ka duba za ga wallet ce babba. Wannan duk dogon bayani ne, za su ci mana lokaci. Insha Allah bidiyo na gaba in Allah ya duka za mu muku su. Ga nan wajen ka zo wajen trading haka, nan za ga trading ne, za mu zo trade. Gashin za ga nan buy and sell ne, nan wanda suke siyarwa ne, wani kuma wanda suke siya. Gashin za ga su buy and sell, ga karan nan ne inda ake trading. Ana matuƙar samun kuɗi da trading idan da kana trading a wannan Binance. Nan gashi zaka trading wani kasuwa kake, wani coins kake so kai trading, USDT ne ko wani, duk coins da kake so a nan duka zaka trading din shi. Zaka yi searching coins, zai nuna maka shi. So wannan wallet din tana da matuƙar amfani, ya kamata ka tsaya ka create din wannan wallet. Insha Allah in dai mun nuna muku yadda za ku buɗe ta ne a gaba, in Allah za mu nuna muku bidiyo yadda za ka fara trading na coins sosai. Ana trading sosai, za ka dinga samun riba sosai. Kuma wannan coins ne ma wanda idan ka sai Bitcoin a wani wallet, za ka iya turo shi nan ka ije, idan duka ka riga ka sa wannan Google Authenticator wannan da duk wasu sauran bayanai, domin wannan zai kara ma wallet ɗinka tsaro ne, wanda ko da wani ya yi ƙoƙarin zai ma hacking, za ka samu notification da sauri, ko idan aka turo maka OTP da dai sauransu. Akwai abubuwa sosai da ka zo ta wata security ne. Kuma ka tabbatar ka yi verify ɗin wallet ɗinka ma kafin ka fara default. Nan ga wajen customer, nan ga wajen support ɗinsu. Idan kana da matsala ka iya danna nan ka musu complain, ko kuma ka danna nan saman nan. Nan kuma gashi nan, in ka nan sama ka ga wallet ɗinka ta koma baka. Idan kana ciwon ido kula da daddare ne, idan haske ya yi wa, za ka iya danna maka. So wannan dai a nan za mu kawo muku wannan ƙarshen bidiyon nan, amma idan dai kuna bala'in san kallon wannan.